Salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad. Muna gabatar muku da sabon shiri mai suna Daga Masu Kallon Izzar So.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, kamar da yadda kuka gani, ga mu a kasuwar Farm Center domin ci gaba da ɗaukar shirin mu mai suna Daga Masu Kallon Izzar So. Ni suna na Fatima Abubakar, ku biyo mu domin jin ra'ayikan mutane daban-daban. Assalamu alaikum, me sunan malamin?
Wa alaikum salam, sunana Abba Doro daga nan Hotoro, wanda nake aiki a cikin tashar Mariri a Hotoro nake da zama ke.
Kana kallon shirin Izzar So?
Eh, tun daga na ɗaya har zuwa wannan satin da aka tafi hutu aka dawo ina kallon sa.
A fahimtar ka, wani irin sabon sauyi shirin Izzar So ya kawo?
Eh, sabon sauyin da ya kawo, abin da na ɗan fahimta a fahimta ta, sakamakon Hajiya Nafisa da zuwan wannan baiwar Allah Hajara. Kin san ita Hajara tana cewa Allah Annabi. Ita kuma kin ga Hajiya Nafisa cikin maganar ta ba ta kawo Allah. Duk abin da ba za ka kawo Allah a cikinsa ba kuma ba lalle ka samu ci gaba a kansa ba. To kin ga Lawan Ahmad shi dan gidan mai girma Matawalle ne ko kuma ba ɗansa ba ne, shine da ya ɓata. Kin ga ita Hajara duk ma'aikatan da tana ƙoƙarin ta ga yaya za a yi da ƙaramin memba da babban memba wanda hakkin su ya danganta a fitar musu da hakkin su, kuma tana kare dukiyar mahaifinta. Sakamakon kin ga ita Hajiya Nafisa ba maganar dukiyar mahaifinta take ba, ita yaya za a yi ta samu, don ko da ma'aikatan ta ba samu ba, ita dai buƙatar ta ta samu a cikin wannan jama'ar. Sannan kuma ita Hajara kin ga duk abin da za ta yi in Allah za ta ce Allah manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka shi Malawan Ahmad duk abin da zai ce qala Allah, zai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To kin ga duk abin da aka kawo Allah a kansa, mu muna sa ran ci gaba a kansa. Amma duk wanda baya kawo Allah a cikin al'amuransa ma, za ki ga rayuwar ta sama ba ta tafiya daidai. Yawwa, to ni abin da kuma yake dan daure min kai, shi wannan bawan Allah Lawan Ahmad da dan mai girma Matawalle kenan da ake nema, shine ni mu har yanzu idan abin ya canza, darakta yake dan canza mana lissafi. Shi Lawan Ahmad din shine dan mai girma Matawalle wanda ya bata ake neman sa, ko kuma a daraktan idan muka ɗauko yanayin yadda muka ɗauko investigation ɗin, kin san abin aka ce ba aiki ka ba ne, kowa da aikinsa.
Idan ka ci gaba da bibiyan shirin zaka fahimci komai.
To insha Allah za mu ci gaba da bibiyarsa kamar yadda ya kamata, tun daga na ɗaya har zuwa wannan sati biyun da aka tafi hutu aka dawo, mun ga yadda abu ya sauya sakamakon ita za mu Hajiya Nafisa, kin san ba Allah ranta ita kuma.
Ba Allah aran take ne. A cikin wannan satin wani jarumi ne ya fi burge ka, ko kuma wata jaruma ta fi burge ka, wacce ce ta ɓata maka rai?
Yawwa, alhamdulillah ala kulli halin, tunda dai mu musulmai ne, duk abin da aka ce Allah to a yi shi dan Allah, ko da za a mutu akan shi. Ni gaskiya da kayi da Allah, jarumar ta burge ni Hajara ta burge ni 100%. Ita ko Hajiya Nafisa ita ce ta bata mu dai. Sannan wannan ban Allah Lawan Ahmad, saboda sakamakon abin da ita Nafisa da ta yi shine ya tsaya yana surprise akan yake ta kallon ta yaya yanayin abin da ta yi, ba tsoron Allah a cikin al'amuranta. Shi wannan jaruman bin gaskiya da kuma mai girma Matawalle ya burge ni 100% a cikin wannan fim na Izzar So. Shi kuma darakta sai dai mu sai Allah ya ƙara basira da fasaha akan wannan Izzar So, kuma za mu ci gaba da bibiyarsa kamar yadda muka kalli na wannan satin, muna sa ran insha Allah za mu ƙara kallon na wannan satin.
Wani ƙorafi gare ka ko kuma wata shawara za ka iya ba jaruman ciki ko shi darakto?
Yawwa, ni korafi na akan Hajiya Nafisa ne. Shi dai korafin na akan shi ne saboda sakamakon a dinga duk abin da za a dinga tuna Allah. Shi kuma darakta yadda yake sauya mana abubuwan mu daga ɗaya, idan muka ɗauko tunaninmu daga na ɗaya zuwa na biyu, alhamdulillah na gode, kin ga zai sa tunaninmu sai ya ƙare. To amma abin da ba aikinka ba shi aikinsa ne, sai dai mu sai Allah ya ƙara basira da fasaha, sannan kuma duk abin da za a yi a dinga duba Allah a cikinsa. Sannan
Amin, mun gode da ba mu lokacinka. Yanzu wani dalili ne yasa aka baka wannan 500 ɗin?
Yawwa, shi wannan 500 ɗin da Allah ya sa aka bani saboda ni masoyin Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a cikin wani abubuwan da na faɗa, shi yasa wani bawan Allah nan ya ji daɗin abin da na yi 100%. Kin ga ma ban san shi ba, kuma shaida ne ga almajirai. Kin ga manzon Allah da nake kira da kuma gaskiyar da na faɗa, shi sa mun kyautar 500 ɗin nan. Kuma mai girma Matawalle shi ma Allah ya saka masa alheri, wannan ma'aikatar ta sa Allah ya ƙara gina su kamar yadda yake a cikin fina-finai. Allah ya sa ya ɗan dinga ɗaukan ɗan wa'anda ɗan ba su da aikin yi ɗaya biyu, a ɗan dinga ɗan jefa su da ɗan basirar su, su ma ɗan ƙara kai, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya, to mun gode da ba mu lokacinka.
To Allah ya saka alheri, sai an jima.
Assalamu alaikum, me sunan baba?
Sunana Yusuf Abubakar Gama da wani kira EFCC a kasuwar waya ta Farm Center nan Kano.
Kana kallon shirin Izzar So?
Kwarai da gaske. Ina kallon Izzar So da ni da iyalina gabaki ɗaya, saboda muna samun yadda ake sa ake wasu abubuwa na ɓata gari a cikin kamfanukan da suke yi. Amma ina aika gaisuwa ta ga Nafisa Hashim da kuma Ali Nuhu. These people, they have tried, sun yi ƙoƙari akan irin shirya da suke yi, mutane suna ƙara. Amma ni shawarar zan ba su, ba wai su dinga tsaya a cikin kamfanin nan kaɗai suna da demonstrate ba, su fito su dinga jin biyu din cikin garin, ana zagawa cikin gari, ana ganin ko ina yana tafiya daidai. Amma ana cikin kamfani all the time, kin gane? To iya ni shawarar zan bayar kenan.
Wani dalili ne baba yasa kake kallon Izzar So kai da iyalanka?
Kawai saboda yana ba mu nishaɗi mai daɗi, kin gane? Inda suna irin fada da yan daba ko a kai wani ko a ɗauko muna ce za a kashe wani, ba shi muke so mu koya yara ba. Muna so mu koya yara tarbiyya ta gari, yadda za a zauna a guri in ana aiki ko a kamfani ko a wani guri ko kasuwanci, yadda za ka zauna da kowa lafiya.
A cikin jaruman Izzar So maza da mata, wani jarumi ya fi burge ka?
Eh, Hashim, abin nan, Umar Hashim da Ali Nuhu da Nafisa. Wannan mutane kun, I'm very grateful to see them all the time.
Kana da wani korafi ko kuma wata shawara da zaka ba jaruman ciki ko kuma shi darakto?
Eh, jarato yadda yake dai cewa ya dinga kulawa da ma'aikatansa. So da yadda za su yi aiki a nutse, yadda kuma zai kawo wannan, muna kallon sa ne saboda me rayuwar da yake tafiya a duniya. To saboda haka muna musu fatan alheri da su ci gaba da Izzar So, tunda kin ga Izzar So ba faɗa da makami ba, da kokawa soki wani, babu wani hasara da ake yi, na nishaɗi ne da jin daɗin 'yan Najeriya. Because we wish them all the best.
To baba, mun gode da ba mu lokacinka. Assalamu alaikum, me sunan malamin?
Sunana Nura Isyaku, Chief Security na kasuwar waya na jihar Kano, Farm Center.
Kana kallon shirin Izzar So?
Eh, muna kallon Izzar So sosai, kuma yana faɗakar da mu, muna jin daɗi abubuwan da ake a cikinsa na faɗakarwa da na ayoyin Alƙur'ani, da nuna wa mutane ga yanda rayuwa take tafiya, da nuna wa mutane ga rashin gaskiya ƙarshenta, ga gaskiya inda take tafiya ba ta ƙarewa, ga inda ƙarya take ƙarewa. Shi yasa muke kallon Izzar So. Kuma Lawan Ahmed yana yin abin da ya kamata ya yi na ya nuna wa al'ummar Najeriya gaba ɗaya ga fa yanda Allah yake, ga yanda annabin Allah yake. Duk wanda ya riƙe Allah, ya riƙe annabin Allah, ba wani abu da zai mai katanga a rayuwa. To wannan abun da suke ba karaman nishaɗi yake samu ba. Shi isa matan mu in mu kwanta ma da daddare sai ta ce, "Tashi ka je ka turo min Izzar So." To ka san dai ba fim ba ne na wani banzan wani abu ko na wani wane ne. Haka muke tashi, ana sanyi ana ɗari, za mu tafi wajen mai downloading. In ba ka da canji ma an dubu ce ka masa don ka turo mata ka samu kwanciyar hankali, saboda in baka turo mata ba a ranar ma Allah ya juya ma baya za ta yi. Shi isa muke turowa saboda kwanciyar hankalinmu. Yauwa, Izzar So alhamdulillah yana burge mu sosai wallahi.
A lokacin da kake kallon Izzar So, wani irin yanayi kake ji a jikinka?
To, in dai ina kallon Izzar So, gaskiya Allah ne a gabana, saboda duk abin da za a Izzar So nu faɗakarwa ce ga wanda ya san amma me shirin Izzar So yake nufi. Faɗakarwa shine kamar yadda na gaya miki a baya, gaskiya ba gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Kuma Lawan Ahmad ya riƙe gaskiya a wannan fim ɗin. Ali Nuhu kuma ya riƙe shugabancin da aka bashi na Izzar So, na shi babba ne, shi mai kuɗi ne, kuma yana nuna daidai abin da ya kamata ya nuna na ci gaba na ƙarƙashin waɗanda suke biyayya a gare shi. To kin ga ko ba abin da za mu ce da Izzar So, yana faɗakarwa, yana nuna wa mutane rayuwa mai kyau, yana nuna wa mata su bi mazajensu, yana nuna wa maza su riƙe gaskiya, yana nuna wa kowa da kowa ma duk wanda bai riƙe gaskiya wa ƙarshensa ƙasa ce, kuma duk wanda ya riƙe gaskiya ba zai taɓa taɓewa ba. Shi yasa muke godiya. Daraktan Izza Fim ma shi ma mu nemi addu'a, Allah ya sa ya gama duniya lafiya, kuma Allah ya sa ya ringa yin irin waɗannan fina-finan da su faɗakar da mutane a wannan halin da muke ciki na tashin hankali a Najeriya gaba ɗaya. Wannan fim ɗin yana ƙara kwantarwa da wasu hankali. Kuma abin jin daɗi ma da na gani na ji a duniya a yanar gizo-gizo, wani kafiri ne ya musulunta akan Izzar So. To kaga wannan abin da aka gani, ko iya kadai wannan da aka musulunta a Izzar So, Izzar So ya ba da muhimmanci, ya ba da gudunmawa, tunda har yarin jayo ba Yahuda ya dawo addinin Musulunci. Kin ga ai dole.
Ne gaskiya ne, godiya muke. Har a cikin zuciyarka kana so a kawo ƙarshen shirin Izzar So?
Gaskiya daraktan nan ya ka ƙarshen shi, za mu iya mai addu'a Allah ya sa kai ƙara yin wani fim ɗin. Yawwa, shine gaskiya abin da za mu faɗa. Mu burin mu daraktan da ya Izzar So, Allah ya ƙara buɗe mai basirar da zai ƙara yin wanda ya fi wannan Izzar So ɗin. Shine muke fata. Kuma duk Izzar So in za a yi shi, ana sa ayar Allah, ana faɗan Allah, ana faɗan annabin Allah. Kin ga duk abin da za a ce Allah, a ce annabi, ƙarshen abin kenan shine.
A cikin jaruman Izzar So mata da maza, wani jarumi ne ya fi burge ka?
To, kin san ni in ba matata ba sunan wadda na sani. To amma dai mazan, Umar Hashim yana yin abin da ya kamata, yana yin action yadda ya kamata. Ali Nuhu yana yin action yadda ya kamata, na shugaba ne shi, kuma mai kuɗi ne shi, kuma yana nuna dattaku a fim ɗin da yake yi.
Wata shawara ko kuma jan hankali zaka ba jaruman ciki ko kuma darakto?
To, darakta ne shawarar da zan bashi wadda na ƙara faɗa ce, ya tsaya ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya ƙara ci gaba da Izzar So. In ma an dakatar da Izzar So, ya ɗora fim ɗin da za a ringa ci gaba da faɗa Allah da annabin Allah da faɗakar da al'umma cewar ita rayuwa ga inda ta dosa, inda ƙarya ta dosa, ga inda gaskiya ta dosa. Kin ga duk wanda zai irin waɗannan fina-finai, Allah ma ba zai toshe mai basirarsa ba, zai ci gaba da buɗe mai basirarsa, tunda annabin Allah yake magana a kai, da kuma gaskiya, da kuma a guje wa ƙarya, a daina daba, a daina wasu shaye-shaye da ake da wasu abubuwa. To kin ga Izzar So ko ai yayi. Ni ban sai Hajiya Matawalle, matan Matawalle.
Hajiya Sara ke.
Hajiya Sara, ita ba tana yin abin da ya kamata. To amma me, kin san shi fim ga yanda karakter ka take, amma inda aka tsayar da kai a fim shi zaka yi. Yauwa, amma sabuwar gidan Matawalle ta burge da ta sharara wannan mari.
Hajara kenan.
Hajara mari, saboda ta nuna mata ita ma uba uba ne, ko ba haka bane ba?
Gaskiya haka ne.
Yauwa, kuma kamfani na ubanta ne, ita ma na ubanta ne. To amma ni abin da nake so in ci gaba da ganin Izzar So, in ga Umar Hashim ne dan gidan Ali Nuhu, ko kuma waye dan Matawalle wanda ya bata.
Insha Allah idan ka ci gaba da bibiyar shirin zaka san wannan. Mun gode da bamu lokacinka.
Yauwa, ni ma na gode. Daraktan wannan fim ɗin kuma Allah ƙara mai basira, Allah ƙara mai ɗaukaka, Allah ya buɗa mai ƙwaƙwalwarsa ya ƙara yin fim ɗin da ya fi wannan, don wannan fim ɗin ya ɗaukaka fiye da yadda ake tunani.
Amin, to mun gode.
Yauwa, ni ma na gode.
Assalamu alaikum, me sunan malamin?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Suleiman Husaini, wanda ake mun inkiya a kasuwar waya Suleiman Badawa.
Kana kallon shirin Izzar So?
Ina kallon Izzar So.
Me ya janyo hankalinka har kake ba Izzar So lokacinka kake kallon shi?
To ni gaskiya da farko da aka fara Izzar So bana kalla. Saboda in aka zo za a tura mun ma ko zan yi downloading ɗinsa, in na ga mintin sa bahi da yawa bana ƙoƙarin ma in ɗauka. Amma daga baya da aka kwadaita min shi dai na fara kalla. Gaskiya da na fara kallon Izzar So sai da na daina kallon kowane season film da ake yi. Saboda yadda yake ƙayatar da ni kuma yake ƙara samun san addini na a zuciyata. Domin ba yanda za ka kalli Izzar So ka gama ba, in dai kai ma'abocin addini ne, baka ƙaru da wani abu a cikin wannan duk season ɗaya da ka kalla a cikin Izzar So ba. Kuma ni bugu da ƙari ma, in Izzar So aka fara yanzu ba na kalla sai an yi kamar sati 10, saboda duk lokacin da na fara kallon Izzar So na kalli guda ɗaya ko guda biyu baya gamsar da ni, ba na samun abin da nake so in samu a ciki. Hasali shi yasa nake bari sai an yi kamar sati 10, in na ji abin ana ta ce mun an yi kaza an yi kaza, sai in haƙuran aka yi sati 5, sai in tattaro na wannan sati 5 ɗin sai in kalla a lokaci ɗaya. Amma ko a wannan ko da guda 10 na kalla baya wadatar da ni dai, kawai ina haƙura ne in yi wani abin da yake gabana. Amma Izzar So fim ne wanda ma baya kalla in dai musulmi ne kai, gaskiya ya kamata ka kalli Izzar So, domin makaranta ce ake isar da saƙo wanda ya kamata a ce musulmi yana kalla, domin akwai abu wanda zai samu ya samu alfanu a cikin wannan fim ɗin. Misali, akan karanto ayar Alƙur'ani, zance ne na Allah Maɗaukakin Sarki, akan karanto hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma akwai al'azakar da ake ta faɗe wanda mutum ko a baya ko kayi karatu wani al'azakar ɗin ma baka ji ba, amma in kana kallon Izzar So, saboda abu ne wanda ake yi na ƙayatarwa. Hasali yanzu ba kowa bane zai iya zuwa ya zauna a gaban malam ya ji karatu, amma fim ɗin da ka raja'a da shi kake kallon sa, to ana yin waɗannan abubuwan a ciki. Tunda wannan ka fi fahimta, to in ka ji wannan al'azakar ɗin a cikin Izzar So kana iya ƙoƙari ka riƙe. Gaskiya akwai al'azakar ɗin da ni a makaranta ma an koya min a lokacin ban sani ba, amma yanzu da nake kallon Izzar So, in aka yi wanda ma na daɗe ko na manta shi, nakan ɗauko fefa in yi jotin ɗinsa, in rubuta in ajiye, ko bayan fim ɗin zan ci gaba da wannan al'azakar ɗin har riƙe shi in ci gaba da amfanarsa.
A fahimtar ka, Wani irin ci gaba Izzar So ya kawo?
Ai Izzar So, duk wanda zai ce ma ga inda Izzar So iya ci gaban da ya kawo, kawai zai gaya ma iya fahimtar sa ne. Domin kai abin da ka fahimta daban, wancan abin da ya fahimta daban. To in ka ce za ka tattaro fahimtar wancan da wancan, wani ma baka san abin da ya fahimta ba. To gaskiya duk wanda ya ce ga abin da Izzar So ya kawo, kawai dai ya gaya miki ya fahimta sa ne. Duk tunanin da zaka kawo akan Izzar So gaskiya ya wuce wannan. Domin saƙo ake ƙara ta aika mana na manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma annabi ba za ka iya faɗar ƙarshensa ba, an dai gaya mana farkonsa, amma duk inda ka kai da tumbatsan ilimi ba za ka iya faɗar ƙarshen manzo sallallahu alaihi wasallam ba, kawai dai ka faɗi fahimtar ka. Ni ina ganin duk wanda zai ce ga abin da Izzar So ya saƙon da ya bayar, kawai dai iya fahimtar sa ya faɗa, amma abin ya wuce tunanin ɗan adam. Sai dai kawai mai wa darakta addu'a Allah ya ƙara masa kaifin ilimi da basira ya ci gaba da gabatar da wannan abin. Ko da ya gama wannan Izzar So ɗin, ku ba shi shawara ce mu ma muna ba shi shawara wanda zai ƙara kawo ya kawo makamancin wannan. Domin shi duk inda musulmi yake, addininsa na musulunci ba shi da ƙarshe, kullum a neman ilimi kake. To ni ina ganin wannan yayi tunani ko ba zai iya zama a majalisi ya ba da saƙon addini bai biyo ta wannan ɓangaren. Gaskiya wannan ai amsa kowa ma ya santa. Tunda a ciki ba wanda ya riƙe gaskiya wanda muka fara sani shine Umar Hashim, kuma har yanzu bai sauka da kanta ba. Duk wani abu da za a nuna mar cewa na tugucewar kaza zai same ka, an gaya mar amma bai yarda da wannan abubuwan ba, ya riƙe Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Umar Hashim gaskiya ya fi kowa nuna jarumta cikin Izzar So. Duk wanda zai zama jarumi a bayan Umar Hashim ne a Izzar So gaskiya.
A taƙaice kana nufin saboda gaskiyar Umar Hashim kake son shi?
To ai gaskiyar tasa ce ma ta sa duk sauran waɗanda suke fim ɗin ma suka zama masu gaskiya, sai guda ɗaya. Kuma ita ma muna fatan Allah ya kawo dalilin da za ta fahimce shi ta sa inda ya gaba. Duk da ma dai ta fahimta ne, kawai girman kai ne ya sa ta ƙi fahimtar abin da yake nufi, wanda shi ya halakar da shaiɗan ma. To mu muna mata addu'ar Allah ya kawo lokacin da za ta fahimci abin da Umar Hashim yake yi gaskiya ne, ita ma ta zama kamar sauran 'yan uwanta na cikin wannan fim ɗin.
Wani ƙorafi gare ka ko kuma wani shawara za ka ba jaruman ciki ko darakto?
To darakto dai gaskiya ni da iya tunani na ba wata shawara da zan bayi ko in ce ga wani kuskurensa a ciki. Sai dai kawai in ce Allah ya ƙara masa basira, Allah ya ƙara masa ɗaukaka a cikin daraktoci waɗanda suke gabatar da duk wani season film. Na faɗa a baya, ni dai a gurina ba wani season film da ya fi Izzar So a gurina. Akwai wasu ma da yake yi da baya na fara kalla amma ban ci gaba da kalla ba. Kawai Izzar So shine wanda na ga yayi min, kuma shi zan ci gaba da. Allah ya ƙara masa basira akan wannan Izzar So da yake yi.
Amin ya Allah, mun gode da bamu lokacin.
Masha Allah, Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum, me sunan malamin?
Sunana Wakila Agama.
Kana kallon shirin Izzar So?
Kawai mako ina kalla.
Na san da kwai dalilin da yasa kake kallon Izzar So.
Eh, dalilin da yasa nake kallon Izzar So dalili ne kusan nan abin da yasa nake kallon Izzar So fim ne wanda yake shirya ko yake koyar tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan shi ne mataki na farko dalilin na kallon Izzar So.
Za ka iya bayyana mana duka dalilan da yasa kake kallon shi?
To, abin da yasa nake kallon sa, ana nusar da mutane cewar ga inda gaskiya take, kuma duk wanda ya bi gaskiya ga makomarsa, kuma ga inda ƙarya take, duk wanda ya fi ƙarya ga makomarsa.
Assalamu alaikum, me sunan malamin?
Amma alaikum salam, sunana Muhammad Muhyiddin Aliyu.
Kana kallon shirin Izzar So?
Kwarai mako, duk sati muna kallon shirin Izzar So, muna tare da ku sosai da sosai.
Me ya janyo ra'ayinka yasa kake kallon shirin Izzar So?
Eh to, saboda faɗakarwa da ake yi a fim ɗin da wa'azi da ake yi, wannan shine janyo ra'ayina nake kallon shirin Izzar So.
Har a cikin zuciyar kana so a kawo ƙarshen shirin Izzar So?
Gaskiya duk da dai na san shiri ne mai dogon zango, gaskiya ba na so a kawo ƙarshen sa yanzu, amma duk daren daɗewa na san duk abin da ya farko dole ne wata rana a ce yana da ƙarshe.
A cikin jaruman Izzar So maza da mata, wani jarumi ne ya fi burge ka?
Eh to, gaskiya a cikin jaruman Malam Musa, Malam Musa shi ya fi burge ni, wanda ya iya acting sosai da sosai, yana burge ni sosai da sosai don na kalli acting ɗinsa.
Kana da wani ƙorafi ko wata shawara da za ka iya ba jaruman ciki ko darakto?
Eh to, ba ni da ƙorafi sai dai shawara. Shawarar da nake da ita shine ina so su zage dantse, Su dinga yin aiki sosai da sosai, ba don komai ba saboda mun ji labarin cewa akwai ma Kiristoci waɗanda suke dawowa Musulunci. Wannan ba ƙaramin ci gaba bane da muka samu. Saboda haka ina ba su shawarar da su zage dantse a ci gaba da yin aiki yadda ya kamata. Ubangiji Allah ya taimaka.
Mun gode da bamu lokacin ka.
Godiya nake yi sosai da sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Assalamu alaikum, me sunan malamin?
Sunana Lawan Abubakar Magaji.
Kana kallon Izzar So?
Eh, ina kallon Izzar So sosai. Don lokacin da kuka fitar nakan bibiya sosai domin na gan shi.
Me ya jawo hankalinka har kake ba shirin Izzar So lokacinka kana kallon shi?
Kai, hama yake faɗan haka? A zahiri na gaskiya Izzar So dukkan mutumin da yake Najeriya sosai matuƙa zai so ya kasance mai kallon Izzar So, ba don komai ba duba da yanayin Izzar So a duk lokacin da ya kasance ya fito za ka so ka gan shi, saboda yana faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa sosai. Ta dalilin Izzar So ina da abokai sosai wanda suka ainihin wato samun wasu abubuwa wanda suke da mahimmanci sosai a gare shi sosai matuƙa fiye da tunanin mai tunani.
A cikin jaruman Izzar So maza da mata, wani jarumi ya fi burge ka?
To, a zahiri na gaskiya akwai jarumai guda biyu da suke burge ni sosai matuƙa. The first day akwai jarumin da yake burge ni, sunansa ina tunanin ko Bala Muhammad ake kiransa, sai kuma wani jarumi da gaskiya shi ban san sunansa sosai ba. Su biyun nan sosai suna masifar burge ni, suna matuƙar burge ni fiye da tunanin mai tunani.
Me yasa suke burge ka?
Ba don komai ba saboda akwai abubuwan da suke yi wanda suke idan suke waɗannan abubuwan ne kaina ina fahimtar wasu kalamai nasu wanda idan na tsaya na yi estimating sosai suna gyara rayuwata sosai matuƙa. Ina jin daɗin shirin Izzar So sosai. Don Allah ku mayar da hankali saboda dukkan wanda yake kallon Izzar So muddin yana kallon sa to ba yanda za a iya zama ya ce bai iya fahimtar ko da kalma guda ɗaya ce a yayin da ya tsaya kallo na kimanin minti 20, sai ya tsinci kalaman da zai amfani da su wanda kuma za su amfani rayuwarsa ya zuwa gaba.
Wani ƙorafi gare ka game da wannan shirin ko kuma wani shawara za ka ba jaruman ciki ko shi darakto?
A zahiri na gaskiya ni dai abin da zan iya cewa shine ku dage da ainihin zikakaro fahimta da kuma tunani dangane da gudanar da al'amuran Izzar So domin ya ƙara nishaɗantar da mu, ya kuma saboda shi wannan shirin gaskiya na faɗakarwa ne sosai, saboda ta dalilinsa akwai mutanen da da yawa suka musulunta fiye da tunanin mai tunani. Na san me bi ku ba ku san da haka. Saboda haka kawai ku ƙara faɗaɗa ƙwaƙwalwarku da kuma tunaninku dangane da ku dinga ƙara samun yanayin yadda za ku dinga yi kuna ƙara wato ainihin nishaɗantar da mutane. Kawai ni dai shawarar da zan ba ku, Allah ya dafa kuma sannan Allah ya ƙara muku kaifin basira, Allah ya ƙara muku.
Amin. To mun gode da bamu lokacin.
To na gode ni ma sosai matuƙa.
Wannan shiri zai rinka zuwa muku ne duk ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Bakori TV. Na gode.
A Katsina ɓangaren ruwa baba. Za mu sha mu ɗiba mi wanka a cikin gida da ma ƙofar garka. Mi alwala mu ɗiba tsatsarka. Burtsatsai da famfuna ba ma kuka. Katsina da madamar ruwa na jiha duka. An yashe dukan manoma na harka. Noman rani da damuna duka sun mika. Yau Katsinawa muna majuna san barka. Ka tafilar ayyukanmu Dallatu. Buldozar ayyukanmu Dallatu. Batun maganar aiki kaga Dallatu. A gwamnoni ba wanne ya Dallatu. Ka tafi la gwamnan Katsina Dallatu. Dumbulin tuntuni na gamsu da Dallatu. Baba Buldoza jigo yake Dallatu.